Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kallo ɗaya za ka yi masa ka san cewa yana cikin tashin hankali da mummunan ɓacin rai. Idanun nan tamkar za su fito, kaiwa kawai yake da kawowa tsakanin bedroom ɗinsa da falonsa. Shin wane irin abin kunya Benja yake son jawo masa? A tarihi ma ba a taɓa samun solofiyan fasto ba kamar Benja. Anya kuwa Benja ya dace da matsayin da aka ba shi? Idan wannan maganar ta fito ta cewa Benja ya kasa ba wa addininsa kariya daga muzanci irin na mabiya wani addinin, shin wai ma wace ce wannan yarinya mai tsananin ƙarfin hali haka? Ɗaga wayarsa ya yi ya kira ɗaya zuwa biyu aka ɗaga. Ina buƙatar dukkan bayanai a kan yarinyar nan. Daga haka ya kashe wayar ya jefa ta gefe, yana mai murzar da iskar bakin shi. Buɗe idanun shi da suka yi masa nauyi ya yi yana mai jin gajiyar da ya yi yana ɗan warwarewa. A hankali ya zura fararen ƙafafunsa ƙasan tattausan kafet ɗin da ke malale cikin ɗakin. Kana ya zura su cikin flat shoe da ke bakin gadon. Tashi ya yi a hankali ya yi ‘yar miƙa ya nufi bathroom ɗinsa. Ya jima a ciki kafin ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Fatarsa sai wani ƙyalli take. Ruwan ma sun kasa zama a jikin saboda tsananin laushi da sulɓin skin ɗinsa. Gaban ƙaton mirror ɗinsa ya nufa ya fara kalailaya fatar kai ka ce wata sarauniya ce. Don yadda yake lallaɓa fatar da gyare ta ko wata sarauniyar albarka. Sai da ya shafe kusan mintuna 30 kafin ya gama shirinsa. Ya fito tsaf cikin tsadaddiyar coat ɗinsa kalar ruwan toka mai sheƙi. Wayoyinsa ya ɗauka tare da kunnawa kamar jira ake ya kunna kira ya fara shigowa. Babu ƙaƙƙautawa, ba tare da ya amsa ko guda ba ya nemi Adebayo. Fita ya yi cikin nutsatstsen takunsa mai kama da na sarakai. Da sauri Adebayo da yake ƙame jikin motar da za su fita da ita, ya matso ya miƙa gaisuwa kana ya buɗe masa bayan motar ya shige. Shi ma ya shiga ya figi motar da mugun gudu. Duba ɗaya za ka yi wa jama'ar gidan ka san cewa suna cikin farin ciki. Tunda suka tashi a safiyar dawowarsu ake hada-hada ta dawowar tasu. Yadikko kamar za ta maida jikokin nata ciki saboda yadda ta yi kewarsu. Ba ma dai kamar Farin. Haka Dada zuciyarta fal take da farin ciki shi ya sa kowa ka kalla fuskarsa a washe. Hatta da su Safwan da sauran yayunsu maza sun sake da su ana ta raha da maida zance. A hankali Ummi ta zame ta bar su ta nufi ɓangarenta. Hankalin Farin na kanta saboda yanzu duk wani motsin da Ummi za ta yi ba abin yarda ne a gurinta ba. Don haka cikin dabara ta zame ta bi bayan Ummin. Kai tsaye ɗakinta ta nufa tana mai ɗaura wayarta da take kira tun kan ta ƙarasa ɗakin a kan kunnenta. Daidai lokacin da ta shige ɗakin tare da rufowa, Farin da ke saɗaɗe ta bayanta ta ci birki a ƙofar ɗakin tana mai maida hankali kan wayar da Ummi ta fara yi. Sun dawo, don haka aikinku daga yau zai fara. Ku tabbatar kun yi duk abin da na faɗa muku saboda ba na son samun kuskure a wannan aikin. Don kuwa shi ne farkon tsanin da zan fara hawa don kai ni ga cimma nasara. Ɗan shiru ne ya ratsa alamun daga can ɓangaren ake mata magana. Yawwa to na gode, daga haka ta kashe wayar. Tana dariyar da ta saka Farin cikin fargaba. Da sauri ta bar gurin tana mai share zufar da ta fara tsatstsafo mata. Can ɗakinta na ɓangaren Yadikko ta nufa tamkar za ta kifa saboda rashin ganin hanya. Idan lissafinta ya yi daidai to tabbas Ummi tana shirin cutarwa ga Adda Kulsum ne. Sintiri ta fara yi tana tunanin ta inda za ta fara gano shirin Ummin a kan Adda Kulsum. Tunaninta dai ya ba ta tabbacin dole sai Adda Kulsum ta fita ne komai ma zai iya faruwa. To kuwa ita za ta toshe duk wata hanya ta fitar Adda Kulsum ɗin. Cikin farin ciki Ummi ta karɓi ƙarin kyautar da Abbi ya kuma yi mata ta Salma. Kai idan ka ga yadda take hawaye da godiya wa yayyen mijin nata, za ka yi matuƙar mamaki da shakku idan aka ce maka tana da wani ɓoyayyen hali da ƙuduri a zuciyarta. Farin kallonta kawai take tana jin wani irin saƙewar gwiwa a kan shirinta.
Na tona wa Ummi asiri. Ta maida dubanta kan Abu da yake wa Ummin wani irin kallo na tsantsar yarda da tausayi. Take ta ji wasu tarin ƙwalla sun cika kwarmin idonta. Cikin sauri ta goge su don a yanzun dai ba ta da wata mafita sai a wajen Allah. Sosai Ummi ke jan Salma a jiki tamkar 'yar cikinta, amma abin sam bai shigi Salman ba saboda a kwana 2 kawai da ta yi, ta fuskanci cewa akwai abin da ke faruwa tsakanin Ummi da Farin. Salma yarinya ce mai matuƙar bin ƙwaƙƙwafi da saurin fahimtar abu. Kusan halinsu ɗaya da Farin, shi ya sa ma tasu ta zo kusan ɗaya. Amma da ke Salma tana da wayo, ta fuskanci cewa sam Farin ba ta son ta san wani abu. Ba ta son ta san wani abu da ke faruwa, hakan kuwa shi ya ba ta ƙwarin gwiwar zurfafawa cikin son gano abin da ke ɓoye. A ɓangare guda kuma damuwar Adda Kulsum ita ta fi sako Farin ɗin a gaba. Saboda duk wani motsin Kulsum ɗin tana ankare da shi, ba ta son ta matsa ko'ina bare ta samu damar fita ba tare da ta sani ba. Wani uban wanki na ba gaira ba sabar Ummi ta haɗa Farin da shi. Salma ce ta dage sai ta taya ta. Wanki suke amma gaba ɗaya rabin hankalinta ba a gun wankin yake ba. Wani irin faɗuwar gaba take ji mai tsanani. Haka nan take jin wannan wankin da Ummi ta saka ta ba a banza yake ba. Tabbas akwai manufarsa. Da sauri ta ajiye wanda ke hannunta tare da ɗauraye hannun. Duban ta Salma ta yi da alamar tambaya akan fuskarta. Cikin sauri ta ce, Salma, akwai matsala, bari na je yanzun zan dawo. Daga haka ta figi hijab da ke jikin window ta fita daga backyard ɗin cikin sauri. Kamar za ta faɗi, binta da kallo Salma ta yi kafin ita ma ta miƙe cikin nata saurin ta bi bayan Farin ɗin. Ya Dukko ta dubi Farin da ke watsa mata tambayar ina Adda Kulsum. Ta ce yanzu ummanku ta aike ta saboda ta ce ku ta saka ku. Cikin wani irin zafin naman da bata taɓa sanin tana da shi ba ta fita daga falon Ya Dukko. Kai tsaye waje ta nufa tana fatan a ce Adda Kulsum ɗin bata yi nisa ba. Salma ma binta ta yi hankali tashe tare suka fara bin hanya ko za su ga inda Adda Kulsum ɗin ta yi. Sai dai ko alamar ta babu. Zubewa Farin ta yi tana mai sakin wani irin kuka mai taɓa zuciya da ran mai sauraro. Salma ce ta kama hannunta tana cewa me yake faruwa Farin, faɗa min mana. Wani irin bincikewa ta yi daga riƙon da Salma ta yi mata ta zabura ta ɗauki hanya. Da sauri Salma ta kuma binta tana roƙonta da ta tare da yi mata magiya. Cikin wani irin kuka mai haɗe da shashsheka ta ce Salma, rayuwar Adda Kulsum tana cikin haɗari. Dole sai na nemo ta duk inda ta shiga. Cikin tsawa Salma ta kuma riƙe ta tare da cewa Farin, ki daina ƙoƙarin ɓoye min abin da na riga na fara ganowa. Dole akwai matsalar da take faruwa kuma na fara sunsuno matsalar. Zan kuma sanar da kowa abin da yake faruwa. Karab sai a kunnen Abbu wanda ya gano su tun daga nesa, hakan ne ya sa ya fito daga motar ya biyo bayan su. Me za a gaya mana? Me kuke ɓoyewa ne haka iye Maryama? Ya faɗa yana mai zuba wa Farin ɗin ido, zuciyarsa cike da waswasi akan halayyar da yake tsintar Farin a ciki, kamar tana yin wani abu da ba ta son su sani. Cikin sauri Farin ta ce babu komai Abu, wani ne fa yake so na. Ni kuma ba na son sa, shi ne yake takura min, to a kansa ne Salma ke magana. To yanzu me kuke yi a waje? Ya faɗa ba don ya gamsu da abin da ta ce masa ba. Salma ta ce Adda Kulsum Ummi ta aika. Shi ne ta ce mu fito mu jira ta a nan da akwai kayan da ta karɓo mana na biki. To ba ta son Gulmawiya ta gani, Adda Karima. Shi yasa ta ce mu fito mu jira. Jinjina kai kawai Abun ya yi, kana ya juya ba tare da ya ce komai ba. Ajiyar zuciya suka sauke lokacin da suka ga shigewarsa cikin gidan. Cikin wani irin rawar jiki Farin take duban Salma, ga wani irin tashin hankali da ya kuma kunno mata. Salma, me kike shirin aikatawa? Me kika fara ganowa? Wa za ki sanarwa? Salma, ki rufa min asiri ki kawar da duk wani abu da ke zuciyarki. Saboda hakan zai iya jawo mana makamancin tashin hankalin da muke ciki yanzu. Ko kin san cewa abin da ke faruwa yanzu yana da nasaba da abin da kike son yi? Kai tsaye Salma ta amsa mata da cewa i na sani mana, an gaya miki ƙaunar da nake miki ta wasa ce da har zan ga abin da ke son takurawa rayuwarki na koma gefe na shiru. Sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Farin, na gano matsalar da kike ciki kuma akan Ummi ne. Da haka ni zan yi maganin komai. Ba zan bari rayuwarki ta lalace saboda barazanar Ummi ba. Da sauri Farin ta katse ta da cewa Salma, ba barazana Ummi ke min ba, baki san ko wace ce ba. Za ta iya aikata duk abin da ta faɗa za ta aikata.
Don haka ki cire kanki daga wannan lamarin. Adda Kulsum ma ga shi nan rayuwarta tana cikin haɗari. Don Allah na roƙe ki Salma, ba na son wani abu ta sanadina ya kuma faruwa da wani nawa, don Allah ki bari. Kin ga yanzu mun fara saka Abba cikin kokwanto. Don na san bai wani gamsu da abin da muka sanar da shi ba. Wani irin kallo Salma ta yi mata kana ta ce, amma Farin kin bani mamaki. Ban taɓa sanin cewa ke matsoraciya ba ce ba sai yau. Na ɗauka yadda kika yi jajircewa da rashin tsoro a ko'ina haka za ki kasance a nan ma, sai kuma na ga saɓanin haka. Salma, ba za ki gane ba, ba za ki fahimta ba saboda ba ki san komai. Tsayuwar mai a daidaita da fitowar Adda Kulsum ta yi shi ne ya hana ta ƙarasa faɗar abin da za ta faɗa. Da gudu ta ƙarasa gun Adda tare da faɗawa jikinta. Ɗago ta yi tana goge mata hawayen fuskarta kana ta ce, ni ma na fuskanci akwai manufa cikin aiken da ta yi min, shi ya sa na yi ƙoƙarin kuɓuce mata ta inda ba ta yi zato ba. Kar ki damu auta, komai zai wuce. Duban Salma ta yi, ta yi mata murmushi tare da cewa haba, ku gyara fuskar ku mu shiga, kar ku bari a fuskanci wani abu da ke faruwa. Za mu san yadda za mu yi mu shawo kan matsalar insha Allahu. Tunda mun ƙaru za a fuskanci damuwarmu. Jinjina mata kai suka yi kana suka natsu, kana suka shige cikin gida. Cikin wata irin murya wadda ke nuni da tsananin ɓacin ran da take ciki ta ce, wallahi wallahi Farin sai na ga bayanki. Sai na maida rayuwarki abar kwatance. Su waɗannan ba komai ne ba, duk zan yi maganinsu. Ba ku san wace ce Nadiya ba, har yanzu kallo na kuke. Da sauran imani. Ke ma Salma kin shiga rigimar kenan? To babu damuwa, yanzu wasan zai fara. Yanzu za ku san ainihin ko ni ɗin wace ce, tunda har yanzu bulayi kuke yi, ita kaɗai take surutanta can cikin ƙuryar ɗakinta. Cikin girmamawa ya miƙa wa ogan nasa duk wani bayanai da ya ƙunshi Farin kamar yadda ya buƙata. Buɗe envelope ɗin ya yi, ya zuba wa hoton Farin idanu na tsawon wasu sakanni kafin ya ɗan yi murmushi ya ce, ashe ma yarinya ce ƙarama da aikin manya. Mr. Matthew ya faɗa yana mai da hoton. Ɗagowa ya dubi yaran nasa tare da cewa shi kenan, babu wani abu da zan iya yi a kanta. Na yi tunanin wata babbar halitta ce shi yasa ita kuwa wannan babu komai a tare da ita face tsantsar ƙuruciya. Daga haka ya miƙe da envelope ɗin a hannunsa ya haura sama. Tunda ya dawo bai bari ya haɗu da mahaifinsa ba, duk yadda James ya so hakan ta faru kuwa. Ko don ya ga Benja ɗin ya gyara wasu kurakuran da yake aikatawa a kan addinin nasu. Don a ganin shi sam wannan muƙamin ma bai dace da Benja ba. Don baya bin duk wasu ƙa'idojin da suka zama a ƙarƙashinsa. Hasali ma shi aikinsa ya fi masa muhimmanci a kan komai. Zuwa church shi ne abin da zai iya bugar ƙirji Benja kawai na yi. Shi ma yana ganin don ya zamar masa dole ne. A haka dai kallon da ake wa Benja kallo ne na mai tsananin riƙo da addininsa. To amma shi a zamansa da Benja ɗin sam bai ga haka ba. Don haka dole ya yi tunanin hanyar gyara Benja ɗin tun kafin manyan malamansu su ankara. Domin abin da Benja ɗin ya ɗauko zai iya jawo musu abin kunya babba cikin zuri'arsu. Shiru babu wani mataki da Ummi ta ɗauka. Tun Farin tana fargaba har ta zo ta ɗan fara sakin ranta. Ga kuma shirye-shiryen bikin su Adda Kulsum ɗin da aka fara yi. Shi ya sa ma sam ba su samu sukunin tattauna maganar Ummi ba. Ga bikin yanzu saura kwana 10, shi ya sa gaba ɗaya hankalinsu ya ɗauke daga tunanin komai da fargabar abin da Ummi ke shirin yi. Sai dai kuma a ɓangaren Ummin ba wai ta manta ko ta ƙyale komai ba ne. Ta yi hakan ne kawai don ta ba su ƙafa saboda ta fahimci cewa Salma ma tana da matuƙar wayo. Don ta fi Farin wayo nesa ba kusa ba. Ita Farin baiwa ce da Allah ya ba ta saurin fahimta da gano abu. Ba wai wayonta ne ke sa hakan ba. Kuma hakan ne yake ba wa Ummi wani irin tsoro game da al'amarin Farin ɗin. Shi ya sa yanzu ta sauya salo da taku, dole tana buƙatar ba su iska domin shammatar bazata. Hakan kuwa ba ƙaramin tasiri ya yi a zukatansu ba, duk da cewa lokaci-lokaci suna tada maganar. Haka kuma Farin tana matuƙar ƙoƙarin ankarewa da duk motsin da Ummi za ta yi. Sai dai abin da ba su sani ba shi ne Salma ta fi su zaƙewa da ƙoƙarin son gano abin da ake ɓoye mata daga ɓangaren Umma. Duk da cewa yanzu ta sani, amma ba wai sun fahimtar da ita babban al'amarin da yake wakana ba. Da kuma zargin da Farin ke wa Umman wanda ita kaɗai ta bar wa zuciyarta sanin wannan.
A ɓangaren Chekas kuwa tuni yaransa ya gano masa mazauni da kuma bayanai akan Farin ɗin. Sai dai kuma a yadda bayanan ya zo masa ya gano akwai matsala babba idan ya ce zai shiga rayuwar Farin kai tsaye. Duk da cewa shi baya tsoron komai in dai akan ikonsa da izzarsa ne. Amma kuma haka nan ya ji yana tsoron rasa Farin ɗin. Yarinyar da a lokaci ɗaya ta shiga rayuwarsa, take ƙoƙarin sauya tsari da duk wani dokoki na mu'amalarsa. Cikin ikonsa ya ba wa Monday umarni na biyu akan ya sa sauran yaransa gaba ɗaya ta ko'ina a sa wa Farin ido da duk wani motsinta kafin ya bayyana a gare ta. Wanda shi ne abu da zai yi na ƙarshe idan bata aminta da shi ba, zai yi duk abin da zai yi domin samunta a rayuwarsa. Cike da bin umarni Monday ya amsa masa, kana ya fita da isar da saƙon ogan ga sauran yaransu. Sai da Benja ya kwana 5 cif kafin ya koma gida, shi ma sai da James da Dr. Hisham suka takura masa kana ya koma. Sai dai abin mamakin shine ko kallon banza Mr. Matthew bai yi wa Benja ba, balle a saka ran zai yi masa faɗan da kowa ya yi zato. Su Farin iyayen biki yanda suka shige cikin manyan 'yan mata ana komai da su shi zai baka dariya. Su ba su yadda ba sun girma. Karima ce kawai 'yar adawa ta yi ta musu masifa. Ita kuwa Adda Kulsum ta kasance su ne manyan ƙawaye, haka Adda Zulfa ma take cewa. Dan dole bakin Karima yake mutuwa, su kuma su yi ta mata dariya da gwalo. Gida ya cika tab da baƙi 'yan Jalingo ma kaf sun ƙaraso, ko'ina ka shiga hayaniyar jama'a, wanda hakan ya kuma mantar da su halin da suke ciki. Yayin da ita kuma Ummi a gefe ɗaya wannan damar take ta jira a yanzun. Ta riga ta tabbatar da cewa sun shagala. Idanunsu ya ɗauke daga kanta. Don haka tana jin ƙwarin gwiwar fara aikata mugun nufinta. Mataki na farko. An fara gabatar da bikin al'ada wanda Yadikko ba ta yarda an zub da ita ba. Kasancewar suna da babban fili a cikin gidan shi yasa ba su cika fita waje ba. Haka kuma su Abu ba su yarda da bidi'o'i a cikin aure ba. Su ma sun san da hakan. Walimar ma da za su gabatar tare da angwayen da ƙyar Dadin sama ya yarda suka fita waje. Suka kama waje saboda abokanan angwayen ne suka shirya ta. Shi ma sai da aka ɗaura auren aka kai amaren. Kana aka shirya zuwa walimar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.